Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa, don Allah ina roƙonka ka danna mini subscribing, kuma ka yi like na bidiyon nan, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Za ku saurari Professor Ibrahim Makari, babban limamin Abuja, inda ya warware shubuhohi game da Maitatsine, wanda aka fi sani da Ƙalaƙato. A yi saurare lafiya.
A wannan wajen, ma farratna fil kitabi min shay'in, yana cikin shubuhan da waɗanda suke riko da Alƙur'ani su ce ba za su yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Yana cikin shubuhan da suke riko da shi wannan, ma farratna fil kitabi min shay, ai ba abinda muka bari a cikin littafi, don haka duk abin da mutum yake nema yana nan a cikin Alƙur'ani. To, da yake a kwanakin nan akwai yanayi wani iri ta yanda har mu ma an ɗauke mu an samu a layin waɗancan ɗin. Allah ya gyara ya kare. Shari'a sai a lahira. To, ba zan iya tsawaita magana akan wannan matsalar ba, amma dai babu shakka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar ne za a san abin da ke cikin littafin. Babu hanyar sanin abin. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ilmantar da bawa wani abu in ya so, amma wannan ilmantarwa ne na ɗaiɗaiku wanda ba shine manatut taklif ba, domin zaɓi ne, Allah ya zaɓi wani bawa ya cusa masa wani fahimta. Ko kamar da aka tambayi Sayyidina Ali, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da wani ilimi? Ya ce a'a, ba abin da ya keɓance mu da shi illa fahman yaqdhifuhu Allah fi qalbi abdihi almu'min wa ma fi hadhihi sahifa. Qalu wa ma fi hadhihi sahifa? Qala al-aqlu wa fikakul asiri wa alla yuqtala muslimun bi kafir. To kaga wannan fahimta da Allah subhanahu wata'ala yake sawa a cikin zuciyan bawa yana nan tabbataccen abu ne, Allah zai iya sanya fahimta. To amma wannan ba zai zama manaqut tashri'i ba, ba zai zama abin da shari'a take ginuwa a kansa ba. Shari'a za ta ginu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'u tabi'ina, haka har zuwa a lokacin usulul tadwin da aka dawwana waɗannan ilmoma suka zama abin da al'umma za su riƙa koma musu, za su riƙa dogara da su domin fahimtar littafin Allah subhanahu wata'ala, domin fahimtar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan mutane masu cewa ba su yadda da hadisi ba, Alƙur'ani kaɗai za su yi aiki da shi, duk abin da za mu faɗi a kansu da raddi da fahimta da sauransu, mun riga mun faɗa a baya. Saboda haka ban so a daidai wannan lokacin in dawo da wasu maganganu masu yawa. Amma babu shakka wannan ɓata ne, wannan ɓata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunnansa wajibi ne bin sa da aiki da shi. Wato da yake ka san duniya, mutanen har da kake zato suna da ɗan hankali ko suna da ilimi, idan makantan ta'assubanci ya rufe masu ido, sai ka rasa ina iliminsu da hankalinsu ya tafi. A duk hayaniyar da ake yi, mutane sun kasa tuna cewa muna fa magana ne akan al'ilm, ba al'amal ba. Mutane sun kasa tuna wannan. Kuma duk inda muke magana sai mun maimaita. Ina ganin ko a cikin satin nan da na yi karatu, ko kuma dai ranar da na yi karatu cikin Ramadan ɗin nan, sai da na bambanta, na ce maganar ilm ake yi ba maganar amal. Amma da yake magana ne da almajiran ilimi, shi yasa na gode wasu almajiran ilimi da suka ɗauke wannan tattaunawan daga da'iran zancen Hausa suka mai da shi Larabci. Sun kyauta ƙwarai da gaske, saboda duk wanda zai iya tattauna matsalan da Larabci, to ana sa ran zai ɗan iya gane inda aka nufa, domin matsaloli ne da almajiran ilimi ya kamata duk sun san su. Amma abin bakin ciki, sai ka kwankwasa sai ka ga ashe ko dai ta'assubanci ya rufe ido, ko kuma ashe ba a sani ba. To duka waɗannan maganganu ne da mun yi su. In fact, shi ita matsalar ma da aka ɗauko aka dawo da itan, aka ga kaman wai Kariya, wal iyazu billah, kariya ake baiwa alqur'aniyun. Aka ɗauko ana ƙoƙarin a ɓata al'abdul faqir, wanda kuma dukan shi dama ɓatacce ne, sai abin da Allah ya suturta, sai suturan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in Allah ya suturan kuma ba wanda zai iya tsiraitarwa. Har a wancan karatun, ƙoƙarin da muka yi a karatun shine mu fito da manhajin malaman hadisi saɓanin sauran manahij, yaya suke wajen bibiyan isnadi da rufe ido akan abin da ke cikin matani. Matukan suka ga isnadi ya zo masu daidai, kawai a ƙarshe za su ce to abin da ke cikin matanin daidai ne. Da kuma yadda wannan manhajin yake, za a iya cewa manhaji ne farid wanda ba a taɓa samun irin shi ba a tarihin ɗan adam wajen binciken bibiyan magana da tabbatar da ingancinsa. Duk fa ƙoƙarin maganan da ake yi kenan lokacin. To amma ba na so in ta maimaita maganan da sai dai in ta reference. Ok, to sai a koma a baya, dan in yanzu ka faɗa, dan mutum ne ka ce Zaidu a tsaye yake, ko ka ce Zaidu a zaune yake, sai ya ce ka ce Zaidu a kwance yake, kuma ya ta zagin ka akan ka ce Zaidu a kwance yake. To kana da zaɓin ɗayan abu biyu: ko dai ka nemi ya koma ya ji abin da ka ce, ko kuma kai shiru ka sa masa ido. Ko ba haka ba? Ta Allah ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan sanannu ne. Yau ɗin nan zan fito karatu, har na ɗauko muƙaddiman Mukhtasaru Sahih Bukhari na babban malami Nasiruddin Albani da As-Silsila Sahiha, mujalladin da hadisi na 2540 yake ciki, da maganganun da ya a wajen. Sai na ga kai, ba wai fa muna so kawai mu ta sa al'umma ai ta, tunda ka gane cewa da'irar mafi yawan masu maganan ba ahalin ilimi ba ne, to kar ka sa su je su ta ƙara kutsawa cikin abin da ya fi ƙarfin riskansu, ya fi ƙarfin iliminsu, su ta ƙara ƙafafunsu ya ta ƙara zamewa. A bar tattauna wasu abubuwa zuwa da'irar almajiran ilimi kaɗai. Don haka babu shakka inkarin hadisai gaba ɗaya, a ce ba a yadda da su ba gaba ɗaya, kamar yadda wannan ya fi shekara 20 muna faɗi, ya danganta wanda ya aikata wannan. Ko dai ya ce manzan Allah sallallahu ya faɗa amma ban yadda ba, wannan ridda ne. Ko ya ce a'a, ban yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, wannan jahilci ne da hauka, amma ba fita musulunci ba ne. Ina fatan mun fahimta. Jahilci ne, hauka ne, zai iya zama zindiƙanci, zai iya zama abu da yawa, amma zindiƙanci da yake shi abu ne mai alaƙa da niyan zuciya da abin da aka aikata, ba za mu shiga wannan ba. Amma dai jahilci ne, hauka ne, ɓata ne, amma ba kafirci ba ne, sai in abin, to kaga kuma dai karatun qat'iyyu subuti zai ƙara dawowa, sai in abin qat'iyyu subuti ne. To amma ba zan ƙara bayani, zan yi shiru a nan. Allah ya taimake mu. To dan haka dai ala kulli halin ma farratna fil kitabi min shay'in ba yana nufin cewa babu hadisi ba. Ai rashin ma tunani ne dan adam yayi tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai rayu da sahabbansa shekara 23 da sahabbai dubbai. Ai abin da aka ruwaito ma, in ba dan fahas da garbala na malaman hadisi ba, ai kila ma da an ruwaito linke-linken abin da aka ruwaito so ɗaruruwa ko so dubbai, saboda dukkan ahwal ɗinsa fa ake ruwaitowa sallallahu alaihi wa sallam. Har a cikin gida ba a bari ba sai da aka ruwaito ciki da waje. To amma suka takaito a adadin abin da aka ruwaito mana, ai ya nuna cewa ma wato malamai sun yi ta garbala. To amma da yawa saboda rigingimu na siyasa, waɗanda suke bin makarantar Shi'a ba za su yadda da hadisan waɗanda suke bin mazhaban sunna ba, wato wanda suke mazhaban Shi'a ba za su yadda da hadisan wanda suke mazhaban sunna ba, saboda ba su yadda da da yawa daga malaman da har zuwa kuma sahabban na waɗanda ahlus sunna suka yarda da su ba.
To wannan zai sa su inkari a cikin hadisansu, amma baya nufin wato a faɗin wannan kaɗai yana nufin kafirci, sai in ya haɗu da wasu abubuwa, kamar yadda na ce, idan ya zama kamar inkaru ma'lumin min addini bid darura ne ko makamancin wannan. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya ba mu lokaci bayan sallah mu tattauna wannan mas'alan da ɗan faɗi, da ɗan ifada, da ɗan faɗaɗawa insha Allah. Ana bi na bashinta, dan yanzu in muka yi kar mu ja mutane kuma su ta ɓata azumin su, bai dace ba. Ya kamata ka zama dalilin da mutane za su ƙara kusantan Allah ne, ba dalilin da mutane za su ta zage-zage suna.